Wannan aikin Suratul Waqi'a ne ake yi na sati 5. Ko da yaushe ina gaya mana cewan ayyuka na wanda ake ɗan ɗaukan lokaci ana yi suna da tasiri fiye da shaura wani lokaci. Misali wannan aikin sati 5, wato hazzahalun kenan, ina ga kwana 35 ko haka zai zama 7 so 3 21, ga wata bakwan 28, ga wata bakwan 35, ma'ana dai kwana 35 kenan. Aikin Suratul Waqi'a na kwana 35. Wannan aiki gashi za watan Maulidi zai kama a gobe, to mutum zai iya fara shi kenan. Idan watan Maulidi ya fita, kana da kwana 30 kenan. A watan Rabi'u Thani za ka yi kwana 5, tunda na ga a kalanda watan zai yi kwana 30. Muna da sanarwa masu aikin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yau gobe Laraba 4 ga watan Septemba, 4 ga watan Septemba wato shekara 2024 shine za a koma salati 3000, kuma wanda shine yake nuna 1 ga watan Rabi'ul Awwal a hijira 1446 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan aiki kamar yadda suka faɗa, wato aiki ne na qada'ud daini, biyan bashi sannan kuma samun arziki, wato buɗewar jalabi kenan. Kai ba basussuka ake binka ba, harkoki ne suka tsaya maka za ka yi. Kai kuma bashi ake binka kake nema za ka yi. Wannan kuma akwai bashin kuma akwai tsayawar harkokin, kai ma duka za ka yi wannan aikin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma za a yi farin ciki, za a yi murna. Illa iyaka dai ka yi sati 5 kana yin wannan aikin, to yana da kyau a ce mutum ya fitar da wato sadaka kenan mutum ya yi akan wannan al'amari. Ma'ana kai sadaka da abin da Allah ya hore maka kafin ka fara, kuma sannan a tsakiya ma ka yi, sannan in ka gama ma ka yi. Wannan yana ƙara wa aiki ƙarfin ijaba da sauri a riƙe wannan saurin ganin amsawa. Shi wannan aiki ana karanta kullum kullum za ka karanta Suratul Waqi'a ƙafa 3 kullum, amma da daddare ake yi. Kullum za ka karanta Suratul Waqi'a ƙafa 3 da daddare. In an ce da daddare, tun daga isha kenan har zuwa kafin asuba duk za ka iya wannan aikin. Kullum za ka dinga karanta ta ƙafa 3. Akwai wata addu'a da za ka karanta bayan ka karanta izawaƙan ƙafa 3, sai ka karanta ita wannan addu'a ita ma ƙafa 3 kullum. Amma ran Alhamis da daddare ƙafa 7 za ka dinga, ƙafa 8 za ka dinga karanta. Duk ran Alhamis da daddare ƙafa 8 za ka dinga karantawa. An fahimta? Duk kullum ƙafa 3, amma ran Alhamis da daddare ƙafa 8. Kuma ita addu'ar kullum bayan ka yi izawaƙa za ka karanta addu'ar ƙafa 3. To ran Alhamis addu'ar bata canja ba, ƙafa 3 ne za a karanta. An fahimta? Karanta surar ne ya canza, amma banda karanta addu'a. Addu'ar ga ta nan: Allahumma rzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban min ghairi kaddin wastajib da'awati min ghairi raddin wa a'udhu bika min fadihatayil faqri wad-dayn wadfa' anni hadhaini bihaqqil imamayn as-sibtayn al-hasani wal husaini radiyallahu anhuma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan ita ce addu'an ƙafa 3 kullum bayan kayi izawa ƙafa 3 da daddare, ran Alhamis da daddare ƙafa 8, amma addu'ar ƙafa 3. Allah ya dadar da mu da ijaba. Za a same ta a channel ɗin WhatsApp, addu'ar a rubuce insha Allah. Ma'assalam.